Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ruwan zuma, kashi na 43. Ina lura, kuna yawan faɗa da ita, wanda yawanci duk a kaina ne, saboda irin fifita da kake yi a kanta. Wallahi dole ta yi fushi, saboda ta fi buƙatar ta samu soyayya da kula daga gare ka sama da ni. She deserves your love, time and affection more than me. Kar ka ɓata rayuwar aurenka a kaina don ba zan taɓa son hakan ba. Please ka kula da matarka, kar fushin Allah ya sauka a kanka. Please, Mas'ud. Laila ta ƙarasa magana tana kamo hannunsa don ya ɗauki magana ta da muhimmanci. Kin yi gaskiya, kuma insha Allahu zan yi ƙoƙarin gyara kuskure na. Amma Kalti, wannan shine babban dalilin da ya hana ni yin aure tun shekarun baya. Na san ba kowace mace bace za ta ga yadda nake baki kulawa mu zauna lafiya da ita. She will want me all by herself, ba tare da na haɗa ta da kowa ba. Kuma hakan ba zai yiwu ba, saboda ni da ke babu mai raba mu, saboda a tare muka tashi muke kula da junanmu sama da kowa a gidanmu. Zan gyara, kuma na gode. Yana faɗa haka ya zare hannunsa daga nata ya fita daga gidan. A jiya zuciya Laila tai, kana ta koma ta zauna ta ci gaba da tunanin Haidar da kuma halin da take ciki, kamar yadda ta saba kullum. Wata irin kewarsa take ji har tana tunanin muddin ya kai wani lokaci bai dawo ba, za ta iya shiga halin rashin lafiya mai tsanani, wanda a yanzu ma dauriya kawai take a gaban mutane. Amma idan ta kaɗaice sai ta zubar da hawaye, musamman idan ta zo bacci. Haidar ya samu gurbi mai yawan gaske a zuciyarta ba tare da ta gane ba sai da ta rasa shi. Ashe haka take son shi? Sannan ina za ta same shi? Ya za a yi ta gyara duk zaman da suka yi tana cutar da shi? Kamar wacce aka tsikara ta tashi tsaye ta shiga ɗakinta ta ɗauki wayarta ta danna kiran wata lamba. Laila, shi ne abin da aka fara faɗa cikin rashin yarda da kuma mamaki. Ka faɗa masu cewa kana son neman Haidar duk inda ya shiga. Idan da gaske kake, I will help you. Amma idan ka kuskura ka munafince ni ko kaɗan ne, wallahi, wallahi sai na watsa bidiyonka da hotunanka kai da Jamila. A nan ne mutanen duniya za su gane waye kai. So what do you say? Yawu Alhaji Abdullahi haɗiye mai kauri cikin fargaba, dan shi har yanzu yana mamakin dalilin da ya hana su tona mishi asiri duk da cutar da ya musu. A yanzu da yake neman gyara kuskurensa, he will never cross the line again, har ya samu Haidar ya kuma nemi gafararsa. Saboda yana son ƙaninsa tun lokacin da ya ji labari a gurin babansa cewa yana da ƙani ko ƙanwa. Ina son baki haƙuri, amma haƙuri ya yi kaɗan akan abin da na miki. Sai dai zan nemi yafiyarki idan za ki iya yafe min. Baka bani amsa ba. Laila ta katse shi saboda ta gaji da surutunsa. Na yadda, ya amsa mata, kana ta faɗa mishi ya zo ya same ta a gida gobe da rana. Tana gama waya ta koma falo ta kulle gidan, wanda yanzu take jin ya mata girma ita kaɗai. Ina ma Haidar ya dawo su zauna su kaɗai. Ɗakinta ta shiga ta rage kayan jikinta, sannan ta kwanta tana shinshinar kayan da Haidar ya cire a ranar da zai tafi. Hawaye masu zafi suka gangaro kan kuncinta, har na wani lokaci mai tsawo kafin bacci ɓarawo ya sace ta. Washe gari da rana Alhaji Abdul ya isa gidan a wata tasi wacce ta tsaya tana jiransa a waje. Mai gadi na ganin sa ya buɗe masa ƙofa, kana ya nuna mishi wasu fararen kujeru biyu a can gefe, ya ce ya zauna, Hajiya na fitowa. Wato kenan ba zai shiga cikin gidan ba. Yana zaune amma zuciyarsa na ɗarɗar, domin ba wai ya gama yarda da Laila ba ne. Zai iya yiwuwa haɗa baki tai da Madu don ya ritsa shi a gidanta. Amma haka ya daure ya zo domin shi ne mai neman taimakonta. Ya kai minti 5 a zaune sannan Laila ta fito jikinta sanye da hijabi har ƙasa. Fuskarta babu annuri balle kwalliya. A can nesa da shi ta zauna, Gana ta dube shi tana jinjina ƙoƙarin Madu wajen lahanta shi da ya kusa yi, wanda har yanzu goshinsa a rufe yake da bandeji, sannan hannunsa a ɗaure yake bai warke ba. An wuni lafiya? Ya fara aika mata gaisuwa wadda ta share kamar bata ji ba. Ta ya za ka nemo shi? Shi ne abin da ya fara fitowa daga bakinta tana tsare shi da ido. Shi yasa nake buƙatar taimakon ku, domin ni ban san ina zan iya zuwa ba. Ina kuke tunanin zai je? Shi ma ya mayar mata da tambaya. Duk inda muke tsammanin zai je baya nan. Shiru Alhaji Abdullahi yana tunani, sannan can ya ce menene ainihin abin da ya tunzura shi ya tafi? Tarihin mahaifiyar shi ne ko kuma wani abin ne daban? Ina so in sani. Laila ta tashi tsaye a fusace ta dube shi, ta ce wannan kuma ba matsalar ka bace. Idan za ka yi abin da ka ce za ka yi, ka yi. In kuma dama ƙarya kake, ka fita min a gida. A take a lokacin kuma ta fara da na sanin sauraron shi tun farko, dan sai yanzu ta ji ba za ma ta iya yarda da shi ba har abada.
Laila, ki saurare ni. Wallahi yadda kike son Haidar ya dawo, haka ni ma nake son ya dawo. Ki zauna in faɗa miki abin da baki sani ba a kaina. Ki yi haƙuri. Ya yi magana a sanye cikin lallashi. Zama ta bayan ta mishi wani mugun kallo, kana ta ce, "Ina jin ka." Bayan an ba da aurenki ga Aliyu Rufa'i, babana ya tura ni Amerika, na je na ƙarasa karatuna. Sanin cewa ko na da ba zan same ki ba, yasa ne zama na a can ban dawo ba, sai da na samu labarin mijinki ya rasu. Kafin nan, ina son ki san irin relationship ɗin da ke tsakanina da mahaifina. Baba ya fi mahaifiyata sona, sannan ya fi kula da ni da kuma bani lokacinsa fiye da ita. Hakan ya sa ni ma na tashi bana son ɓacin ransa. Wanda a dalilin hakan na yi haƙuri na barwa Aliyu Rufa'i ke, na kuma bar muku ƙasar gaba ɗaya. Wallahi Laila, in banda ina gudun ɓacin ran babana a wancan lokacin, da na yi wa Aliyu abin da ba zan iya furtawa ba. Bayan da na dawo daga Amerika, na samu mahaifina a wani irin hali na damuwa, wanda na alakanta hakan da rashin matarsa, wato mahaifiyata, wacce ta rasu ina Amerika. Ko da na mishi zancen ƙara aure, yake faɗa mana ainihin abin da yake damunsa, wato na rashin matarsa ta biyu da kuma cikin da ta tafi da shi na wata 7. Na yi mamakin yadda ban ji labarin babana ya ƙara aure ba har matar ta gudu, saboda a lokacin ina Kano ina secondary school. Kenan an ɓoye min maganan ne. It turns out lokacin da mahaifiyata take gadon ajalinta, ta nemi gafarar baba bayan ta sanar da shi abin da ta aikata ga matarsa, wanda hakan ya sa ya nisance ta, har ta koma ga mahaliccinta bai ƙara zuwa inda take ba. Bayan na samu labarin ne da kaina na ci gaba da bincike, wanda babu nasara a ciki ko kaɗan, illa kashe kuɗi da muke ta yi a banza, amma duk da haka ban fasa ba. Na san mahaifiyata ta cuce su, amma ina son in nema mata gafararsu. Sannan ina son nema an gane tare da wani wanda za a iya kiran shi da ɗan uwana, saboda ni kaɗai iyayena suka haifa na rayu, yayin da sauran biyun Allah ya amshi kayansa ta ma kafin su zo duniya. Sai dai duk da halin da muke ciki ni da mahaifina na rashin masoyanmu, bai hana na aikata mugunta a gare ki tare da iyalinki ba. Sai gashi Allah ya kama ni, ya sa Haidar ɗin da nake mugunta shine ƙanina da nake nema tun tsawon wannan lokacin. Na yi da na sani, kuma na yi nadama akan duk abubuwan da muka yi da kuma waɗanda nake shirin aikatawa, amma Allah bai nufa ba ya tona min asiri. Na cutar da wani wanda nake son karewa da dukkanin ƙarfina. Sannan hakan ya koya min darasi ne kan cewa abin da baka so, kar kai wa ɗan uwanka. Sannan munafunci dodo ne yakan ci mai shi. Bayan Madi ya kawo mini audio na tarihin Ammi na gane wace ce ita, domin mahaifina bai rage mini komai daga labarin yadda suka haɗu ba, da irin yadda ya samu labarin ɗaure mai gadinta da aka yi, da kuma jinin da ya ɓata falanta. Baba kasa haƙuri ya sa muka kamo hanyar Kano a ranar ba tare da na huta ba. A hanya na faɗa baba abin da na yi muku har da ƙanina Haidar, ban ɓoye mishi komai ba. Baba ya yi fushi da ni, fushi mai tsanani, saboda ya sha yi min nasiha kan cewa kar in cuci ɗan adam da arzikin da Allah ya bani, wanda shi ya tara ya damƙa min ragamar dukiya a hannuna bayan na dawo daga Amerika. Muna shigowa gari a gidanku muka sauka, har Madi ya samu damar min haka. Laila, har yanzu baba bai daina fushi da ni ba, saboda yana ganin a dalili na ɗansa ya ƙara shiga duniya. Ina so in nemo Haidar. Ina so in nuna baba cewar ba zan taɓa cutar da jinin shi ba. Ya ƙara shi magana yana kawar da kansa kamar wanda baya son Laila ta ga fuskarsa. A sama ya ji muryar Laila tana mishi magana. Haidar yana son tara iyali tunda ya taso ya gan shi shi kaɗai ne. Hakan yasa ya nemi in haihu, ni kuma na nuna masa san ba haka ba. A haka na samu ciki, na kuma nemi zubarwa, har na tafi asibiti ya bi ni a baya. Ya zo ya samu ana min scanning, sai ya ɗauka ana zubar da cikin ne, sai ya fushi ya tafi gidan Ummi. A nan kuma ya tarar da labarin mahaifiyarsa, wanda bai mishi daɗi ba. Waɗannan abubuwa biyu su suka mishi yawa ya tafi. Ciki ne da ke? Abin da Alhaji Abdul ya fara faɗi kenan cikin tsananin mamaki yana kallonta. Ta gyaɗa mishi kai kawai ranta a ɓace, don bata ga abin mamaki a ciki ba. Kuma biki zubar ba har yanzu? Yana nan a jikinki? Ya ƙara mata wata tambaya yana gyara zaman shi. Eh, ban zubar ba. Kuma da a yanzu zan samu sakan 3 tare da Haidar, abin da zan faɗa mishi kenan ya dawo gare ni, dan na san ba zai taɓa gudun ɗansa ba. Alhamdulillah, shi ne abin da Alhaji Abdullahi ya ta maimaita idanunsa na tara hawaye, yana kallon Laila wadda ita ma wannan karan kallon shi take cike da mamaki. Wani irin so yake wa Haidar haka? Kafin ta yi magana ta ga ya ɗauko wayarsa daga aljihu ya kira baban shi, wanda shi ya fara magana amma bata ji ba. Sai ta ji Alhaji Abdul na cewa ba a same shi ba baba. Amma zan maka albishir ne ko hankalinka zai kwanta kaɗan. Matarsa Laila na ɗauke da ciki. Za ka ga jikanka baba. Bata ji mai baban ya faɗa ba, sai gani ta ya miƙo mata waya yana murmushi, amma ta ƙi amsa.
Duye da ya da ita bata karɓa ba, don wata irin kunya ce ta kama ta. Ga kuma haushin Alhaji Abdul ɗin da take na saurin sanar da Baba batun cikin da ya. Baba ya ce zai zo ya duba ki anjima tun da kin ki karɓa waya. Ya faɗa haka murna fal ransa, wanda Laila kuma take jin kamar ta kife shi da mari. Dan Allah ka bashi haƙuri saboda kwanan nan bana ganewa kaina. Sannan a yanzu ni ba matar ɗansa ba ce. Damuwata da kuma burina a yanzu shine na samu Haidar. Gyaɗa kai Alhaji Abdul sannan ya ce, shin akwai wani program da Haidar yake yawan kallo wanda baya wuce shi? Tunani mai zurfi Laila tai, kana ta ɗago kanta, fuskar ta cike da annuri, idanunta na tara ƙwalla. Cikin sanyin murya ta ce, me yasa ban yi tunanin hakan ba? Wannan shine hanya mafi sauƙi da zan aika wa Haidar saƙo. Akwai wa'azin wani malam da yake kallo kowane sati ranar Asabar.
Ƙarfe 4:30 Sheikh Nafi'u Kano ya fara wa'azi wanda ake kallo live a gidan talabijin ɗin Najeriya. Wanda wa'azi ne game da hukunce-hukuncen sallah, yana haɗa da misalai. Ƙarfe 6 tana cika ya dakata akan cewa sai wani satin za a ƙarasa sannan a shiga wani babu. Na Alaramma ya fara karanta tambayoyi, shi kuma yana amsawa. Tambaya ta uku aka fara karantawa kamar haka. Assalamu alaikum. Allah ya biya malam da alkhairi kuma ya ba mu ikon gyara halinmu da ibadanmu. Amin. Malam, ni na kasance babban mace ce wacce ta ba shekara 40 baya. Hakan ya sa da mijina ya nemi in haihu, na ƙi amincewa, har Allah ya nufe ni da samun ciki kuma na nemi in zubar. Na je asibiti da niyya a zubar, amma Allah ya canza min ra'ayina, na ji ina son cikin. Mijina ya zo asibitin ya samu ana min scanning, sai ya ɗauka zubar da cikin ne, ya yi fushi ya tafi bayan ya yi min saki ɗaya. Malam, da Allah a roƙe shi ya dawo gare ni, don wallahi har yanzu cikin yana jikina ban cire ba. Malam, shi almajirinka ne, saboda wa'azinka baya wuce shi kowane sati. Na gode. Wato malam, wasu matan ba sa amfani da hankalinsu. Wannan shine abin da Malam Nafi'u ya fara faɗa, fuskarsa babu alamun wasa. Mutanen da ke cikin masallaci suka kaure da faɗin Allah ya ba da lada, Allah ya gafarci malam, Allah ya albarka, Allahu akbar. To gaskiya ne mana. Ina hankali a cikin magana kin ƙi haihuwa don kawai kin fi shekara 40? Rashin lafiya ne zai hana ki haihuwar ko kuma don tsabar ki raina rahama Allah ne? Gashi nan kina gani wasu na neman haihuwar, amma har su mutu Allah baya ba su. Amma ke saboda rashin godiya da jan ido shine kike nema ki kashe halittar da ya baki, ba tare da ikonki ko kuma taimakonki ko na sisi ba. Ba zan ce ya dawo ɗin ba, kuma ko ya dawo ni ina bashi shawara ya ƙara aure tunda ke cikinki ba na haihuwa ba ne, sai na tara abinci. Allahu akbar, aka ƙara tara kabara. Yanzu kuma sai ka ji ta ce ba ta son kishiya. Faɗin Malam Nafi'u yana kallon mutanen masallacin. To ba kya son kishiya, ba kya son haihuwa, wa zai zauna da ke a haka? Mata, ku ji tsoron Allah, don wata mijin baya ma sani take zuwa ta zubar da cikin. Da ke da mai kashe mutum da wuƙa wallahi duk hukuncin ku ɗaya ne, kuma za ku gane ba ku da wayo idan kuka tsaya a gaban Allah ranar gobe kiyama. Kuma shin kina da tabbacin yaran da kika tara za su rayu ne? Wallahi komai yawansu Allah zai iya ɗauke su a lokaci guda idan ya so. Sau nawa kike jin iyali, miji, mata da 'ya'ya sun mutu a dalilin hatsari, gobara, barayi, masu fashi da makami da sauransu? Kin tabbatar ke da iyalin naki kun tsira daga dukkanin waɗannan jarabawan ne? Kar ku bari ruɗin duniya da wasu dalilai marasa kan gado su ja muku fushin Allah. Wallahi ku ji tsoron Allah. Ku sani cewa yana sane da ku duk abin da kuke na ɓoye da kuma na sarari. Allah ran karanta mana tambaya ta gaba. Laila da ke zaune a falon da tana jin wa'azin jikinta ya matuƙar sanyi game da kalaman Malam Nafi'u. Ita yara biyu gare ta ma, wanda ɗaya hanyar da ya ɗauka ma bata tunanin ko ta mutu zai mata addu'a. Sannan ina take da tabbacin Sabrin za ta kai har tsufanta ko kuma za ta ci moriyarta. Wato Allah yana son ta kuma yana mata rahama da tanadi, amma duk ita bata gani ba, sai neman fushinsa take a kanta. Hawaye ya taru a idonta, ta riƙa istighfari tare da addu'a Allah ya sa shirinsa da Alhaji Abdul ya aiki. Wato Haidar ya ji wannan saƙo ya dawo gida. Tana ji a ranta cewa daga yau Asabar zuwa gobe Lahadi zai iya dawowa a kowane lokaci matuƙar ya saurari wa'azin. Tana zaune aka gama aka fara kiran sallah magariba, ta tashi ta yi alwala ta yi sallah, ta ƙara gyara fuskarta da har kwalliya ta yi saboda dawowa Haidar. A falo ta zauna tana waya da Sabrin, wadda duk nauyin Laila Beauty ya dawo kafaɗinta. Mama, yaushe su Ummi za su tafi Maiduguri? Kwanaki Uncle Mas'ud ya zo duba ne yake bani labari. Ina ganin nan da kwana 3 ne, ranar Tuesday ko Wednesday. Za ki bi su ne?
Laila ta yi mata tambayar cikin tsokana. Ina son ganin yaya Abul ne, mama. Kullum idan na tashi sai na ji babu daɗi a zuciyata. Ta yi magana cikin sanyin murya cike da damuwa. Ki ci gaba da mishi addu'a kuma ki rage damuwa a ranki. Insha Allah komai zai zo ya wuce kamar ba a yi ba. Batun zuwanki kuma ki bari sai na tashi zuwa ma je tare. Wannan zuwan su Ummi ne daban, ba wai na duba Abul ba ne. Kala Abdu zai rasa inda zai sa kanshi idan ya ganta. Sabrin ta faɗi cikin farin ciki. Dan Allah wa ya faɗa miki? Laila ta tambaye ta da mamaki, don sun ɓoye bayyana Ammi ga mutane da dama bayan Ammi ta ce haka take so. Uncle Mas'ud ne ya faɗa min, tunda baki yarda da ni ba, ni kin ɓoye min. Mama, hankali na ya ƙara kwanciya akan aurenki da Uncle Haidar, tunda na ji shi ma jininmu ne. Allah ya bayyana shi kuma ya shirya yaya Abul. Kasa cewa komai Laila tai, illa amin. Sai kai sallama ta kashe wayarta tana faɗin ina ma Abul ya yarda da aurenta da Haidar kamar yadda Sabrin ma ta yarda da shi. Ai da matsalolinsa da dama ba su faru ba. Har aka idar da sallar isha, Laila na zaune ta kasa motsi dan kada Haidar ya dawo ya buga ƙofa ba ta kusa. To idan kuma a wani garin yake can nisan duniya fa, wata zuciya ta raya mata wanda ta samu amsar ta nan take. Wato in dai a wani gari yake zai yi wuya ya iso a yau, sai dai ko gobe ko jibi ma. Za ta jira shi, za kuma ta ci gaba da addu'a har ya bayyana, ta nuna mishi soyayya da bata taɓa mishi irin ta ba. Tana tashi za ta shiga ɗaki ta yi sallah, ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofa, wanda ya sa ta yi saurin isa ta buɗe, tana fatan Haidar ɗinta ne. Ganin Mas'ud ya sa jikinta ya yi sanyi. Ta ce, kai ne? Dama wa kike tsammani? Ya mayar mata tambaya yana shigowa cikin falon bayan ta bashi hanya. Bata ce komai ba har ta zauna, shi ma ya bi ta ya zauna yana karanta yanayinta. Wai wa kike jira, Kalti? Sannan yau fa na ganki different. Kaga na yi kwalliya ko? Ta tambaye shi tana murmushin dole, wanda iya kasa fatar baki. Eh, kin yi kwalliya, ya amsa ta babu ɓoye-ɓoye. Ina son faɗa maka wani abu, amma kar ka ga laifina. Dan ni ɗin mai nema da lalube ce a cikin duhu. Gyaɗa kanshi kawai yayi yana kallon ta, ƙwaƙwalwarsa ta kasa bashi abu ɗaya da take son faɗa mishi. Ko dai tafiya Haidar ya fara ruɗa ta ne. A nan Laila ta bashi labarin yadda ta kira Alhaji Abdul da kuma tambayar da suka aika ga Malam Nafi'u. Aka karanta ta a na uku bayan dubbannin tambayoyin da ake ta jiran amsarsu tun a wancan satin. Ya yi shiru bai ce komai ba har na tsawon minti ɗaya, yana ta kallon gefe yana tunani. Ganin shirin ya yi yawa ta dube shi fuska ta cike da damuwa, ta ce, na yi kuskure ko? Ko kaɗan. Duk wanda ke cikin hali makamancin naki abin da zai yi kenan. Zai karɓi duk wani opportunity da ya zo gurin shi don ganin ya cimma nasara. Allah ya sa hakan ya zama sanadiyyar samun shi. Ya faɗa hakan yana kallon fuskarta babu alamun ɓacin rai ko kaɗan. Baka ji haushi na ba? Ta ƙara tambayar shi don kamar bata yarda da furucinsa ba. Me yasa zan ji haushin ki, Kalti? Kina ƙoƙari ne don ki ga kin dawo da mijinki. Sai dai nan gaba duk abin da zaki ki gaya min mai shawara. Kuma ba zan hana ki duk hukuncin da kika yanke ba. Ko in nuna shawarar ki bata yi min ba, zan goya miki baya a yadda kike so. Ka yi haƙuri ban faɗa maka da wuri ba. Na ga yadda ka ɗauki Alhaji Abdul ne da fushi, shi yasa na tunanin ba za ka taɓa yarda in magana da shi ba. Kina da gaskiya, na tsane shi. Sai ka yi shiru na wani lokaci, sannan Mas'ud ya dube ta yana cewa dama na zo na miki sallama ne, gobe za mu tafi Maiduguri da su Ummi. Sannan jiya an kama Mada akan kuɗin marayun da ya cinye. Ƙarshen ta gidan da yake ciki da wasu kadarorinsa za a sayar a biya marayun kuɗinsu. Wannan labarin da Ummi ta je sa ta nemi tafiya gobe, saboda ba ta son ci gaba da zama a gidan haram ana ciyar da ita da haram. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin har ya kai haka? Laila ta shiga ruɗu lokaci guda. Mas'ud ya gyaɗa kai, kana ya ce Hajja ma ta kwashi yaranta ta tafi da su gidan iyayenta tun shekaran jiya. Ita kuma me ya haɗa su? Laila ta tambaya cikin mamaki sanin halin Hajja na haƙuri. Tun lokacin da ya gane Alhaji Abdul ya nemi Jamila, ya kasa zama a gidansa, ya kuma daina ba su kulawa. Hatta kuɗin cefane da wani buƙatunsu na rayuwa, ni nake ba su idan na je gaishe da Ummi. Dalilin da yasa aka kama shi kuma, ya je sai da ɗaya shagon da ya rage, sai suka kai shi ƙara aka rufe shi. Abin da ya babu daɗin ji kawai, don wasu abubuwan ma babu amfanin faɗa. Dafe kai Laila tai tana jin baƙin ciki a ranta, don ko babu komai Madu yayanta ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Ko a baya da Hajiya Shata take kawo mata ƙorafin abin da Madu yake yi da kuɗin marayu, ba ta san ya kai har haka ba. Yanzu wa zai tsaya mishi tunda kai zaka tafi Maiduguri gobe?
Abokansa da suka ci kuɗin tare kuma suke mara masa baya su suke kan shi. Ya ba ta amsa yana tashi tsaye. Amma Mas'ud bai kamata mu watsar da shi ba. Yana buƙatar taimakonmu. Idan za ki yi ba zan hana ki ba, amma Ummi ta ce in faɗa miki bata yadda ki fita ba sai da dalili mai ƙarfi na rashin lafiya ko neman abinci, wanda na san ba za ki nema ba har in je in dawo. Kwana 2 kawai zan yi in dawo. Idan Haidar ya dawo ki saurin sanar da ni dan Allah, ko mun dare zan zo. Gyaɗa kai Laila tai tana murmusawa, dan ta lura hatta shi Mas'ud ɗin yana ɗokin ganin Haidar. Ashe ba ita kaɗai ke kewarsa ba. Allah ya sa ya dawo ɗin. Idan ka dawo ka ɗauko min mota Haidar a ajiye a nan. Ta faɗa tana bin shi a baya. Buɗe ƙofar ya yana cewa shikenan. Ina ganin kafin mu wuce su Ummi za su zo duba ki. Ki tsammanin su da safe. Da haka suka yi sallama, Laila ta rufe ƙofar ta shiga ɗakinta don gabatar da sallar Isha. Bayan ta idar ta dawo falo ta ƙara zauna zaman jiran tsammani. Har ta fara gyangyaɗi daga zaunen bata haƙura ba. Ƙarfe 11:30 ta farka daga baccin da ta yi a zaune. Zuciyarta na bugawa cikin sauri don bata san ta yi bacci ba. Duba agogonta ta fara yi, ta yi salati. Kana ta miƙe jiki a sanyaye ta rufe falon ta shige ɗakinta. Wai Bahaushe ya ce abin da ya saka ka kuka wata rana shi zai baka tausayi. Yanzu Haidar dai ya zama furen kan juji. Kowa neman Haidar yake. Haidar ɗin da da ake wa kallon hadarin kaji. Sai da kai Haidar. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.